ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Asabar, muna 30 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 8 ga watan 12 shekara ta 2018. Rana ce da muke karatu littafin Riyadus Salihin na Imamun Nawawi, sharhin Ibn Usaimin, a wannan masallaci na Mu'az bin Jabal da ke Kundila. A kamar yadda aka sani, mun tsaya ne ko za mu ɗora a kan babi na 58 a cikin littafi ɗin, inda mai littafi Imamun Nawawi ya ce: babu jawazil akhdhi min ghairi mas'alatin wala taɗallu'in ilaihi. Wato babin da zai bayani akan halarcin karɓar abin da aka baka ba tare da ka roƙa ba, kuma ba tare da ka ƙwallafa rai a kai ba. Kawai an baka, to ya halatta wanda ya baka ka karɓa, tunda ba roƙon shi kai ba, ba kuma sa rai kai ba, shine ya kawo ya baka. To Imamu Nawawi sai ya kulla ƙaramin babi akan wannan matsala, kamar istisna'i akan babin da muka gama kenan. Kun san mun gama babi ne da ke bayani akan ƙana'a da kuma kame kai da kuma bin tsaka-tsaki a harka ta rayuwa. To don a ciki ya kawo hadisin da ya nuna cewa sahabbai sun wasu cikinsu, kamar hadisin Hizam ko bin Hakim da kuma muka karanta, shi bayan annabi mai wa'azi ya ce daga nan bai ƙara tambayar wani har mutuwarsa, kuma haka aka yi. To wannan kada mutum ya ɗauka alal itlaq ne, kai ma yanzu wani ya ka abu ya baka ka ce ba za ka karɓa ba, ya halatta ka karɓa ɗin. Kun fahimta? Qala al-mu'allif rahimahullah an Salim ibn Abdullah bin Umar. An karɓo wannan hadisi daga Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar. Wato Salim jika ne ga Umar ɗan Khattab, Salim ɗa ne ga Abdullahi, Abdullahi kuma ɗa ne ga Umar. An abihi Abdullah, wanda ya ji hadisin daga babansa Abdullahi, shi Salim kenan bin Umar. Shi kuma Abdullahi ɗan Umar an Umar ibn al-Khattab, ya ji hadisi daga Umar ɗan Khattab babansa kenan. Ƙala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yudinil aqa, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bani wata kyauta, yudinil aqa, yakan bani wani abin bayarwa. Faqulu adihi man huwa afqaru ilaihi minni. Ni kuma sai in ce ma manzo ka ba da abin nan da ka bani, ka ba da shi ga wanda ya fi ni buƙata. Kamar yana ga akwai wanda suke sun fi shi buƙatar abin, sai Umar ya ce ma annabi ba wanda ya fi ni buƙata wannan abu. Faƙala, sai manzo ya ce da shi khudhu, karɓi, idza ja'aka min hadha al-mali shay'un, idan wani abu ya zo maka ne wannan dukiya, Wa anta ghairu mushrifin, kai ba wanda ka kallafa ranka akan ta ba, wala sa'ilin, kuma ba tambaya kai ba, fa khudhu, to ka karɓa, fatamawwalhu, in ya so ka bunƙasa shi, wataƙila kai ka wadata, to ka je ka san yadda za ka sarrafa shi ya ƙaru. Fa in shi ta kulhu, in ka so kuma ka ci, wa in shi ta tasaddaq bihi, in ka so kuma kai sadaka, an baka yanzu naka ne, kai kuma in baka da buƙata ka ba wani sadaka. Ku dubi yadda wato shari'a take, ake buɗe ƙofofi daban-daban na iya mu'amala da al'umma. Ko? Saboda mutum ya baka kyauta ka ƙi karɓa, kila zai ɗan wani ji wata damuwa a ran shi, kamar ko kai ka raina mashi arziki, ko kuma kai ka wulaƙanta shi. Waccan magana da aka koya mana a baya sai aka wani ba akan sake take ba kaidi ba. A'a, abin da aka hana ka je ka roƙa, ka je ka ƙallafa ranka ga abin wani. Amma in wani ya kawo ya baka ba tare da ka sa ranka ba, ba tare da ka roƙe shi ba, to ka karɓa, haka annabi ya ce. In ka karɓa ɗayan abu uku, ko dai in ka karɓa ka je ka bunƙasa abin, ya baka 20,000 kai baka kai yanzu ka wadatu, to je ka juya ta ta koma 25,000 mana, ba ta ƙaru ba sai amfana. Ko kuma a'a ka ci, kana da buƙata ka ci, halal ne, an baka kyauta ce. Annabi ana ba shi kyauta yana karɓa, sadaka ce ba ya karɓa. Sannan duk in baka da buƙata wannan ka bayar sadaka, kai ma za ka sami lada dan an baka ka ba wani. Kun fahimta da kyau? Kaga musulunci yadda yake kenan. Sai annabi ya ce wa mala fala tutbi'uhu nafsak, duk wanda ba wannan ba, wato to kakka sa ranka ka bibiye abin da ranka ka ce ka kallafa rai kenan. Kayan wani ne kullum idan kana kai, wani maruwaci ne, wani baya kyauta, wani baya ihsani, to ina ruwanka? Kai ka nemi naka man, jira kake a baka, jira kake a maka kyauta, jira kake a masa sadaka, har kai ta zagin mutane akan ba sa yi. Kaga ka kallafa rai. Shi yasa annabi ya ce wa mala, duk abin da ba haka ba, ba baka akai ba. Kuna fahimta da kyau? Fala tutbi wala fala tutbi'uhu nafsaka, kada ranka ta ma sa kai ka riƙa kallon abin, kamar yadda yanzu yake faruwa tsakanin masu shi da marasa shi. Qala Salimun, Salim jika na Umar dan Khattab, sai ya ce fakana Abdullahi, yana nufin mahaifinsa kenan. Daga nan Abdullahi sai ya kasance la yasalu ahadan shay'an, baya tambaya kowa wani abu, ya tambaya da ya ce a bashi baya wannan, wala ya ruddu shay'an utiyahu, sannan kuma baya mayar da wani abu da aka bashi. Daga nan ya sami darasi, bai tambaya, in kuma an bashi bai cewa baya so. Kun fahimta da kyau? Kaga wannan kyakkyawan nuna yadda ake zamantakewa da mutane kenan. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun ittifaqi ruwayar shi. Shi Imam al-Bukhari ya fitar da shi cikin Kitabu Zaka, hadisi na 1473, wa Muslim fi Zaka, shi ma Muslim cikin wato fi zakati hadisi na 111, wa Nasa'i fi sunanihi wa Ahmad fi musnadihi. An gane da kyau. Wannan yana nuna mana ashe kenan in an ma kyauta ka karɓa, in ba a baka kar ma ka sa ranka, balle in aka hana kanka ce za ka damu. Ya Imamu Nawawi yakan ɗau wata kalma ya fassara, ya ce mushrifun bi shinil mu'jama ay mutaqalli'un ilaihi, shine mushrifun, kana mai kwallafa rai, kana tsinkaya, kana kallon abin da ke hannun mutane. To ina ruwanka da abin da ke hannun mutum, da dukiyar shi da kayan shi, nashi ne, kai kuma kai ma ka je ka nemi naka mana. Wannan babu na kamata a ce ana yawan karanta ma al'umma musu yau yadda zukata suka mutu, yadda ya zama roƙo da tumasanci da bara da sa rai ga abin da ke hannun wani ya yawaita, wanda shi ke ta kawo hasada da ƙiyayya da gaba tsakanin masu shi da marasa shi. Da baka sa ranka baka kalli ma abin da ke hannun wani ba, yaushe har zuciyarka za ta ɗarsu kuma har ka riƙa jin kamar an hana ka. An fahimta da kyau. Sannan su kuma masu shida suna kyautar, suna bayarwa, su ma da su rage hasada da ake masu. Dukkan musulunci ba abin da bai tsara mana ba. To yau abin da ke dama al'umma, an jingina koyarwar manzo sallallahu waje ɗaya, ana ganin wani tsari daban shi zai gyara al'umma, ba ta hanyar karantar da su abin da Allah ya ce ba da maganar manzo da koyarwarsa, wanda kuma wannan ba shine hanyar gyara ba. Ba wata hanya da za ta gyara mu Sai mun koma mun karanta abin da Allah ya sauka na Qur'ani da abin da Annabi ya koyar na sunnarsa. Allah sa mu gani. Ibn Usaymin bai ma babin sharhi ba sai da aka karanta na gaba. Na babin gaba ya ce babul hathi alal akli min amali yadihi wa ta'affufi bihi an su'ali wa ta'arudi lil i'da. Imam Nawawi ya ce babi na 59 shine babin da zai bayani akan kwadaitarwa da zaburarwa akan cin abin da ka neme shi da gumin hannunka, wato da aikin kanka, shine min amali yadihi, abin da ka aikata da hannunka, wata sana'a ce, wata wato wani abin da dai kai ka nemi kayanka da kanka. To ana babin ya kulla shi na a kwadaitar da mu, wato ainihin a kwadaitar da mu daga neman na hannunmu ko neman na kai, in ji Bahaushe, wata afuhu bihi, da kuma haƙuri da abin da ka samu ɗin. Domin wani yana sana'a yana samu, amma kuma ya kasa haƙuri da ita, ya tafi yana barace-barace. Shine ya ce wata afufu bihi an su'al, abin da ka nema da hannunka ka wadatu da shi, ka kame da shi gabanin roƙo, wata arudu lil i'ta, da kuma wato bijire ma rashin wato bayarwa, ya zama cewa in ka samu kai ma a ciki ka riƙa yaga kana ba wani. Ka samu sana'a kake, kasuwanci kake, aiki kake, ɗan abin da kake samu, kar ka zama kar ka bijire ma bayarwa kenan, ya zama kana miƙawa. In ka samu kai ma ka bijirar da abin naka zuwa ga ka ba wani, ka sama wani. Ka je ka samo 10,000, an zo ana cewa gashi, to ciro ɗan wani abu ka baya mana ciki. Kar ka ce he sun taru. Ina kuɗi suke taruwa? Ko sun taru ana wadatuwa da su ne? Qala al-mu'allif rahimahullah, qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, cikin suratul Jumu'a. Allah maɗaukaki ya ce, fa idza qudiyatis salatu, idan aka ƙara sallar Juma'a, fantashiru fil ardi, ku bazu a ban ƙasa, ku fita ku tafi nema kenan, wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalar Allah, ku tafi ku nemi falalar Allah. Wannan ke nuna maka kenan ranar Juma'a musulmi su suna aiki, suna zuwa kasuwa. Ba ce aka ranar Juma'a tun daga huduwar rana har magariba kamar yadda ba Yahuda yake dole ne ya zauna, haramun ne shi ya aiki. Wasu musulmi ba haka ba ne. In aka gama sallah shikenan, Allah ya ce iza qudiyatis sala, fa iza qudiyatis sala, an gama sallah shikenan, fantashiru fil ardi, ku bazu ku tafi bayan ƙasa kenan, wabtagu min fadlillah, ku je ku nemi falalar Allah. Kaga ana kwadaitarwa har ranar Juma'a ba a ce ka zauna ba, to ina ga sauran ranaku? Ita ce dai saboda sallar ana girmama ta, ana so ka je kai wanka, ka tafi da wuri, ka je sahun gaba, ka shiga cikin wannan fayil ɗin, ko mu ce rijista ta mala'iku. Amma duk in aka yi aka gama sallah, to shikenan kuma tafi neman halallinka. To idan Juma'a an ce kar ka zauna ka tafi nema, ina ga sauran kwanaki? Ana kwaɗaitar da mu mu nemi na kanmu kenan. Kun gane? Shi yasa Imamu Nawawi ya kawo wannan aya ɗin. Sannan sai kawo hadisai, hadisi na 559 kenan daga farkon littafi. Ana bi Abdullahi, an karɓo hadisi daga baban Abdullah, shine Az-Zubair bin al-Awwam radiyallahu anhu, qala, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, la an ya'khudha ahadukum ahbulahu, lallai ɗayan ku ya ɗauki igiyarsa ko igonsa, domin ahbulahu jam'i ne na hablu, ya ɗauki igonsa, summa ya atiyal jabal, sannan ya tafi jeji inda duwatsu suke, inda kirare suke, ya tafi ya je ya yo, ya ɗauko ya kawo gari. Fa ya atiya bi huzmatin min haɗabin, ya je ya zo da wato dame na ice da yau ala zaharihi, wanda ya ɗauko shi a bayansa, fa ya bi ahu, ya je ko fa ya bi aha, ya sayar, wannan shine ya fi masa alkhairi. Fa ya kuffa Allahu biha wajhahu, da shi Allah zai hana masa miƙa buƙatarsa zuwa wurin wasu. Shine fa ya kuffa Allahu biha wajhahu, sai Allah ya kame masa, ya kawar masa da fuskarsa zuwa ga rashin, wato yadda za a wulaƙanta ta. Domin duk wanda za ka je ka roƙe shi, ba za ka je ta baya ba.
Ta gaba za ka je da fuskarka kana ƙasa da kai, kana marairaicewa, mutuncin kana taɓuwa, sannan ka je ka roƙa. Shi yasa ake cewa ma wato shi roƙo yana zubar da ma'ul wajehi, haka Laraba ke cewa. Fuska tana da ruwa, mana mutunci zai zube dan za ka yi ƙasa da kai ba daɗi kafin ka roƙan. In ka roƙa haka ka za a baka, nan ma ka karɓa, duk kana ƙasa da kai, mutunci ya gama zubewa wurin wanda ka je ka ce ya baka. Zai ƙara ganin ka da wani kima da daraja, musamman ka ƙara ka sake ƙarawa. To shine annabi ya ce ka fita ka ɗau igwanka, ka tafi ka je ka yo icce, ka yo dame, ka ɗauko ka kawo gari ka sayar. Shi ya fi maka alheri, dan da wannan ne Allah zai kare wato ƙimar fuskarka da mutuncinka. Khairul lahu min an yas'ala nasa, shi yafi masa alheri da ya je roƙi mutane. Ta kaga duk da wannan gwamnati ta yarda da irin waɗannan abubuwan, su take ɗauka maganganun manzo ana karantar da al'umma a yi ta yi gidajen rediyo, kafafen yaɗa labarai, a masallatai, ita gwamnati ta shiga a yi ta yi ana yadda za a kau da bara. To ba a yarda da maganar manzo ita ce wacce za ta gyara al'umma ba, sai dai a ta ce za a kawo wasu tsare-tsare, wasu menene, wannan duk ba zai ba. Mutane in ba an koya masu magana me magana da suke ganin kimanta ba, Allah ya ce, annabi ya ce, kuma a dage a yi ba a fara ba wata ɗaya wata biyu a watsar, shekara da shekaru, yadda ita bara shekara da shekaru ana yin ta, an saba ta zama jiki. To sai an daɗe ana shan wahala, ana ta yi, ana ta yi, wannan gwamnatin ta yi, in wata ta zo ta ɗora, wannan ta yi, da haka ne za a yaya bala'in da muke ciki yau. Jin mutum shi ba za shi nemi na kan shi bai raina sana'a. Yanzu wannan kamar ka ce mutum ya je ya yau ice ya zo ya sayar, wani ji yake ya fi ƙarfin wannan. To annabi ne yake gaya mana ka je ka yo iccen ka kawo ka sayar, a baka ladanka, ya fi maka kima da mutunci da ka je ka ce za ka roƙi mutane. Annabi ya ce a ɗauhu au mana'u, ko su bashi ko kuma su hana shi. Duk wanda zai roƙa sai ya game da ɗayan wannan, bai da tabbas, ko dai a baka ko an baka da me, babu daɗi, sai ka ji babu daɗi, balle kuma a hana ka, shi ya fi rashin daɗi. Ka je ka gama zubar da mutunci ka, ka gama tona asirinka, sannan kuma a ce dan Allah ya haƙuri, babu hali. Kuma kila shi da ya gaya maka ba ƙarya ba, da gaske ne ba, ba na wannan ba. To wannan magana annabi ce wacce take tana cikin Bukhari. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi nan shi ma cikin kitabu Zaka, hadisi na 1471. Imam Ahmad fi musnadihi. Kun gane ahbulahu din na ma'anar shi jam'i na hablu, sai ka ji kamar wata kalma ce ba kuwa ko? To haka ake jam'in sa kenan. Wannan hadisin kenan. Sai hadisi na 540. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce la'an yahtadiba ahadukum huzmatan ala zahrihi, ɗayan ku ya je ya yo ice ya ɗauko shi, wato ya ɗauko dame na wannan icen a bayansa, khairul lahu min an yas'ala ahadan, shi yafi masa alheri da je tambayi wani, fa yudiyahu aw yamna'uhu, ko ya bashi ko ya hana shi. Ashe kaga ɗaukan kaya a baya su ma Laraba suna yi, ba gwari ba ne kaɗai suke yi kenan. Mun ce ya ɗauka ala zaharihi, ya ce ba ala ra'asihi ba. Mu ne muke ɗaukaka a ka, amma ko yanzu ka je da wani ƙato a baya za ka ga ya ɗauko maka buhun masara, buhun gero, buhun dawa. Ashe ba mu muka fara ba, Laraba ma haka suke kina. Kuma fahimta da kyau. To annabi ya ce dai shi yafi alheri da ka je ka tambaya, wanda ya je tambaya ko a bashi ko a hana shi. Shi ma hadisin Bukhari ne da Muslim, domin su suka ittifaki wajen fitar da hadisin cikin sahihansu. Imam Bukhari fi zaka hadisi na 1470, Muslim fi zaka shi ma hadisi na 107. Don hadisan cikin kitabu zaka, saboda ita zakka ce take wajibi mai ita ya bayar, ita ce ba maganar sai an roƙe ka, tilas ma ka bayi. Shi yasa dai suka kawo hadisan a cikin nan wurin. Amma haka kawai ba wannan babin ba, ka je ka sa mutum gaba, yau ka roƙai, gobe ka roƙai, shari'a ba ta yadda da wannan ba. Hadisi na gaba, wa anhu, shi ma hadisin Abu Huraira ne, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana Dawudu alaihi salam la ya'kulu illa min amali yadihi.
Wato Annabi Dawud alaihi salam ya kasance baya ci sai daga aikin hannunsa, illa min amali yadihi. Sai abin da ya je tsororta da kansa yayo da shi yake ci yake sha. Wannan haka Annabi Dawud yake, kuma Annabi ya faɗa mana ne da mu koyi da shi. Ba kawai dan mu ji ba, ma'ana baya bara, baya roƙo, sai sana'arsa da yake yi da ita yake ci yake sha, wanda haka ya kamata mu ma yau mu zama. Yaran mu mai ta horonsu akan wannan. Yanzu wannan kamata a ce yana cikin syllabus. Yara musamman 'yan sakandare junior, 'yan senior, duk an saka shi, ba wai sai sakandare ta Arabiya ba. Saboda za su fita su gama makaranta su a koya musu dogaro da kai da sana'a da rashin abin raina sana'a. Amma duk saboda kin addini da kin maganar manzo, ba za ka taɓa ji wannan magana cikin littattafanmu ba. Ko akwai? Babu. Sai dai ta gaya mutane cewa abubuwa su 'yan Afirka ai ta zagin su, ana su baƙaƙe ne, su waye, sun cika, ana cin mutuncin su, maimakon a zo a koya masa abin da zai kawo masa da abin da ya ɓata musu wannan ɗin, kuma a cire barar, a riƙa nuna mutane ba addini ba ce, ba bara ba sana'a yi ba ce, ba addini ba ce, ba aikin malinta ba ce, don kana malami ka je kana ta bara, kana zuba da mutuncin ka, ko kana tura ana bara to maka. Sai an yi da gaske wannan. Kun ga da haka ya kamata, sai ka ga al'ummar mu aka ba da wasu shekaru in duniyar na nan 20, 50, sai ka ga an canza. Amma babu yadda muke tafiya, akwai rashin, akwai babu daɗi ka ga 'yan uwanka kullum a duniya ana cin mutuncinmu. Je ƙasashen inda ake tafiya, je ana bara, ana miƙa hannu, su waye? 'Yan Najeriya ne. Kaga babu daɗi wannan ko? Banda wannan hadisi na 542, wa anhu, shi ma hadisin Abu Huraira ne, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana Zakariya alaihi salam najjaran. Annabi Zakariya alaihi salam, shi ma annabi ya ce shi kuma kafinta ne, shine najjar ko? Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin, ya fitar da shi cikin Fada'il. Hadisi na 169. Imam Ahmad fi musnadihi shi ma ya fitar da wannan hadisi. Kaga annabin Allah a ce ga irin sana'a shi, kafinta. Yau wani sai ya ɗauka sana'a kafinta sana'a ce kila ta wulakanci, ko a da can ba ta wulakanci ba ce, balle yanzu. Ka je yanzu wanda suke a layin wajen ina ne, wajen Gandurot da can wajen abin nan, titi Aminu Kano, ka je ka ji kuɗin da suke karɓa wurin masu aure. Gado, kayan ɗaki ɗaya, sai ka ji nawa ake sai da su. To wanda ya wannan ne za ka kira shi yana sana'a abin mara kima da daraja? Kai kana zaune kana ta bara, kana miƙa hannu, kana ta masanci, shi yana da sana'a da take annabin Allah ma sana'a shi kenan. So da haka dole sai an dawo an karanta da mutane addinin su, shine zai kau da su.
Kana ahwalu nabi banu Najjar.
To ka gani, wata kabila ce ma haka ake jingina su ko? Sai hadisin mana 543, wa anil Miqdam bin Ma'd ko bin Ma'd Yakriba radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam. An karbo hadisin daga Miqdam bin Ma'd Yakrib, Allah ya kara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi. Annabi ke cewa ba wani abinci da ɗai da mutum ya ci mafi alheri sama da mutum abin da ya ci daga aikin hannunsa. Wato da abin da ka tsororta da abin da kai da kanka, ba abincin da ya fi alheri sama da wanda ka ci da gumin hannunka. Tun da an san wannan, yau za ka sami musulmi cikin sata, cikin kidnapping, cikin 419, cikin damfara. Ina ya zai je tun da ya san wannan dukiya ba tashi bace, ba halalin shi bace? Ko kuma ya za ka sami musulmi cikin a haɗa kai a cuci gwamnati, kayan al'umma a cinye su? Ba zai yiwu ba. Saboda mafi alheri abin da kai da hannunka, wanda guminka kenan ko? Haka annabi ya ce, wa inna nabiyallahi Dawud alaihi salam, domin annabin Allah Dawud alaihi salam, annabi ke cewa kana ya akulu min amal yadihi, ya kasance yana ci daga aikin hannunsa. Ba annabi yana gaya mana maganar Annabi Dawud, Annabi Zakariya kawai don mu ji a matsayin theory labari ba. Ana gaya mana ne don mu koyi. Shi yasa annabi ke gaya mana abin da ya faru ga al'ummomin da suka wuce na farko.
Bai zama shari'a akan matsayin annabi ya gaya mana wannan abin shari'a ne, shikenan ya zama shari'a. Kamar wannan yana ci daga gumin hannunsa, to ana so ma mu riƙa ci daga me? Daga gumin hannunmu. Abinda ake nufi da waɗannan hadisai kenan da shi Imamu Nawawi ya tattaro ya saka ƙarƙashin babin nan da ke kwaɗaitarwa a bisa mutum ya riƙa ci daga gumin hannunsa, daga aikin hannunsa, kuma ya haƙura da wannan kai je na tambaya. Kun gane da kyau. Ko kuma ya kai ya miƙa ya ce so yake a bashi, ba ruwan shi. Ka haƙura, abin da Allah ya baka nan ya ishe ka ci, kuma sai Allah ya sa maka albarka. To Imamu Ibn Usaimin, Allah ya masa rahama, sai mana sharhi bai faɗaɗa da yawa ba. Yace qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, mawallafi Allah ya masa rahama shine Imamu Nawawi, ya ce babu jawazil akhdh min ghairi mas'alatin wala tadallu'in ilai. Wancan babin farko kenan ko? Babin da yake bayani akan halaccin karɓa abin da aka baka ba tare da roƙo ba kuma ba tare da ƙwallafa rai ba. Yace ya'ani annal insana, abin da yake nufi shi mutum la yanbaghi lahu an ko an yu'allika nafsahu bil mali fa yatatalla ilaihi aw yas'al. Bai kamata ga mutum ya je ya allaka ransa da wata dukiya wacce ba tashi ba, ya riƙa kallanta yana sa rai yana tsinkayata, ko kuma ya riƙa roƙo. Li'anna zalika yu'addi ila alla yakuna lahu hammun illa dunya. Domin duk mai wannan ɗabi'a zai bayu gare shi cewa ba shi da wata damuwa sai duniyar nan kawai. Ya zai ya tara ta, ya zai ga ya same ta. Wal insanu innama khuliqa min fi dunya min ajli al akhirah. Shi ko dan adam da kuke ga an halicce shi ne a nan duniya domin lahira. An halicce mu a duniyan nan ba wajen ita duniyar mu zauna dindindin ba, a'a, dan mu nemi abin da kuma za mu zauna a can lahira mu ji daɗi. Shikenan, an halicce mu ne a duniya min ajli al-akhirah. Qala ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci jinsi na aljanu da na mutane ba sai dan su bauta ma. Kadai dalilin zuwa mu duniya kenan, dan mu bauta ma Allah. Shek ba zuwa muka dan mu miƙe kafa mu tare duniya mu shantake ba, a'a, dan mu bauta ma Allah. Wa qala ta'ala bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Allah maɗaukaki ya ce bari dai kawai tu'thiruna al-hayata ad-dunya, suna fifita rayuwar duniya, gashi kuma lahira ita ce khairun, mafi alkhairi, wa abqa, kuma wurin da za a wanzu a tabbata ba duniya ba. Amma mutane suna fifita duniya, ita suke zaɓa su manta da lahira, kuma lahira ce mafi alheri, kuma can ne wurin dawama, wurin tabbata. To ashe abin da ya kamata inda duk zaka zauna ka tabbata ne ya kamata ka mai da hankalinka ka nema, domin nan ne wurin zamanka. Kamar yadda muke buga misali kullum ƙarƙashin ayan nan, an baka fulotai biyu, duka an baka kuɗin gina su, amma sai a ce wannan zaka kwana 50, wancan zaka shekara 50 a cikinsa. Kwana 50 wata ɗaya da kwana 20 kenan zaka yi ka bashi. Duk yadda ka gina shi, in 50 ta cika za ka bashi, can kuma za ka shekara 50. To sai a baka dama ka gina sai kowane da ya kamata. Dan Allah ina za ka fi, ina ya kamata ka fi ginawa da kyau, ka saka furnitures, ka sa komai, tun da za ka daɗe a wurin. Shekara 50 ba wasa ba ce, ba kwana 50 ba ne. To amma inda za ka shekara 50 sai ka bar shi ba ginin, ba gyarawa, ba inda za ka kwana 50 nan kake ta ƙoƙarin ya za ka gina. Akwai basira, akwai hankali. Wannan ƙaramin misali ne yan uwa. Lahira ba kwana ba shekara 50 za ka yi ba. Mun je kenan, duk wanda ya je lahira ya je kenan. In maljannatu wa in nar. To wanda ya shagalti da duniyar nan yana ta neman ta ya bar lahirarsa, wallahi misalin ya fi wanda neman rashin hankali. Akwai rashin hankali inda ba za ka zauna ba za ka tabbata ba, amma kullum ita ce damuwarka duniya. Ka miƙe kafa kana ta ɓarna kana ta wane ne, kuma kwana kaɗan a tattara ka a tura ka kabari, shikenan kuma sai tashin kiyama sai hisabi. Ina hankali? Shi Allah ke ba mu labari, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Fala yanbaghi lil insani an yu'alliqa nafsahu bil mali aw yahtamu bi. Bai kamata ga ɗan adam ya allaka ransa da dukiya ba, ko ya damu da dukiyar ta zama ita ce hamminsa.
Me damuwarsa kuɗi, ya zai tara su kuɗi, ya zai waye kuɗi, duniya duniya. Ranka ta ta'allaka da dukiya, ya zama duk mafarkinka da tunaninka da waye ɗinka mal mal. Ya ce bai kamata ba. In ja'ahu min ghairi tabin wala su'alin wala istishrafin nafsin fa ko fa yaqbaluhu. Idan dukiyar ta zo maka, duniyar ta zo maka ba tare da ka ƙallafa ranka ba, ba tare da roƙe-roƙe ba, ba tare da zarmewa ba, zarmewar rai a kanta, to shi kenan fa ya ƙabaluhu, mutum sai ya karɓa. Ba na samu wannan ba. Kaga kawai wani Allah ya buɗa mashi ya sami duniya ba tare da ya tafi yana ta shiga haram da waye ba, to shi kenan sai ya karɓa. Wa illa fala, in ku ba haka ba to lallai a hirɗinka da ka ƙallafa ranka da dukiya, mafarkinka kuɗi, tunaninka kuɗi, me za ka yi kuɗi, ya za a yi kuɗi, komai ka kasa ci, ka kasa sha, ka kasa sauke haƙoƙi, kai dai sai ka yi kuɗi. Kuma ba za ka tsallake abin da aka rubuto maka ba tun kana cikin mahaifiyarka, ba za ka tsallake shi ba, komai a rubuce ki. Ashe ya kamata mu gane. Thumma zakara hadisa Umar bin al-Khattab radiyallahu an, sannan ya ga mana hadisin nan na Umar dan Khattab, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yudihi al-ata, wanda ya kasance annabi ya kasance yana ba Umar kyauta, fa yaqulu, sai ya ci adihi man huwa afqaru minni, ya rasulullah ka ba wanda ya fi ni buƙata. Fa yaqulu lahu rasul alaihi salatu wassalam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mai khudhu, karɓi, idza ja'aka min al-mali shay'un wa anta ghayrun ko
من هذا المال.
idza ja'aka min al-mali ni aurina shay'un wa anta ghairu mushrifin, a cikin sharhin da yake rubuta kuma duk ɗaya ne, min malin da min al-mali duk ɗaya ne. Idan wani abu na wannan dukiyar ya zo maka, wa anta ghairu mushrifin, ba tare da kai ka sa ranka ba, wala su'ailun wala sa'ilin, ba tambaya kai ba, fa khusu, to karɓi. Fatamawwalhu, ka je ka burin ƙasa shi, wan shi ta fakulhu, in ka so ka ci, wan shi ta tasaddaq bihi, in ka so ka yi sadaka da shi, wa ma la fala tatba'uhu, fala tatba'uhu nafsak, in ba haka ba kar ka bibi wannan dukiyar, kar ka sa rai. Mutum ya wuce kana ta kallon shi, he ya kulle, yau ma ya zo kallon shi kake, ya shigar shi, ya rigar da ya sa, ya motar da ya hau, ya gidan shi. Wannan shine tatabbu, ka riƙa bibiyar mutum, ina ruwanka da abin da Allah ya bashi, kai ma nema shikenan. Kuma duk neman ka abin da aka rubuto mai shi zai samu, kai ma abin da aka rubuto maka shi zaka samu. Wallahi damu da wannan damun huta, sai ga wani har nema yake sami ciwon zuciya saboda kallafa rai ga abin da ke hannun mutane, yana ta damuwa, dan me yasa wane kuɗi baya kyauta, wane kaza kaza, wane baya ba mu, wane, to ina wurinka? Ka nema a wurin Allah ka huta, shi ma Allah ya bashi, kuma da ya bashi ba isasshe ba, dan ba zai ishe shi ba, ko zai ishe shi ne? To haka ya kamata yan uwa mu zama. Fakana Ibnu Umar radiyallahu anhu la yasalu ahadan shay'an. Tun daga nan Abdullahi dan Umar shi ma ya zama bai tambaya kowa wani abu. Wa iza ja'ahu shay'un min ghairi su'alin qabilahu, amma wani abu ya zo mai ba tare da ya tambaya ba, ya roƙa, sai ya karɓa. Wa haza ghayatu ma yakunu min al-adab. Ibn Usaymin ya ce wannan shine mafi kololuwan adabi, wato ladabi kenan. Allah tuzilla nafsaka bisu'al, kar ka je ka kaskantar da kanka ta hanyar roƙo. Wala tastashrifu lil mali wa tu'alliqa qalbaka bi, kar ka je ka zare mai wajen san dukiya har ka allaka zuciyarka ta ta'allaka da ita. Ya kai zuciya ta ta'allaka da dukiya, ta zama ita ce tunaninka. Ana magana lokacin sallah kai ba ruwanka, ana magana sahun gaba ba ruwanka, ana magana a zauna ilimi kai ba ruwanka, kai dai kuɗi kuɗi kuɗi. Zuciya ta ta'allaka da wannan, to kar ka yadda kai wannan. Wai za a ɗaka ahadun shay'an faqbilhu, nan ne idan wani ya baka wani abu da kanshi ya baka ba roƙo kai ba, to karɓi. Domin me? Li'anna raddal atiyata wal hadiyata qad yahmilu man adaka ala karahiyatika, domin kyauta da miƙawa da bayarwa wanda wani ya baka, idan ka ƙi karɓa zai ɗauke ka a matsayin a sami wani abu na cewa ko kana ƙyamar shi ne ko kuma wani abu tsakaninku.
Ko ba shi ba ne? Eh, ala karahiyatika, daga nan kuma sai ji baya son ka. Ya yi maka kyauta ka ki, sai ka ji to wani girman kan tsiya ma ne mai kyauta ki karɓa, wani yanzu jiji da kai yake ma, shi yafi ƙarfin a bashi wani abu ya karɓa, ko kuma ya ma tafi shaidan ya tasawwara mai abu, ce bai karɓar kyauta na, kila kyama yake abin da, ko kila wata fassara gare da ma akan abin da nake da shi. To shi yasa sai ka karɓa. Fa yaqulu hadha rajulu mustakbirun, sai ya ce kai wannan mutum ya cika girman kai. Hadha rajulu mutaghadrisun, wannan mutum ya cika jiji da kai. Wama ashbahu zalika, da abin da ya kama da wannan na kalmomi duk zai iya gaya maka, shi yasa sai ka karɓa. Fallazi yanbaghi anna man a'taka bi ghairi mas'alatin taqbalu min. Abin da ya kamata, wanda duk ya baka wani abu ba tare da ka roƙe shi ba, to ka karɓa. Illa idza kana al-insanu yakhsha mimman adahu an yamunna bi alai fil mustaqbal, sai dai in kana jin tsoron in ya baka nan gaba kuma zai maka gori. Yanzu ya baka, ya taimaka maka, nan gaba ki zai zo ya maka gori. Fa ya kule riƙa cewa ana ɗaituka, ni ne fa na baka, ana fa'altu ma'aka kaza wa kaza, ni na yi maka kaza da kaza, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan. Fa huna ya rudduhu. To mai irin wannan halin in ka sani, to kar ka karɓa, ka ce na gode, Allah saka da alheri, Allah ba da lada. Kar ka karɓa, dan ka san ka karɓa nan gaba zai maka gori. Li'annahu idza khashiya an yaqda al mu'ti raqabatahu bil minnati alaihi fil mustaqbali ko falyahmi nafsahu min hadha. In ka san zai yanka maka wuya da gori, ya maka kaca kaca, ba mu muka yi mashi kaza ba, mu kaza kaza muka tallafa mashi, muka yi waye, iri irin waɗannan maganganun zai ta faɗi a kanka, to ka kare mutuncin kanka har ka karɓa, ka ƙyale shi. Sun mazakarar mu'allif, wannan ya gama sharhin wancan babi kenan ko? Dama ƙaramin babi ne. Sai shiga na biyu ce sun mazakarar mu'allifu babal hasi alal akli min amali yadihi. Sannan mawallafi sai kuma ya kawo mana, ya gaya mana, ya ambata mana babin da suke kwadaitarwa a bisa mutum ya riƙa ci daga gumin hannunsa, daga aikin hannunsa. Wa zakara ayat, ya karanta ya ambata mana ayoyi, wal ahadith, da hadisai, allati tubayyinu fadilata an ya'kula al-insanu min amali yadihi, wanda suke nuna mana falala, suke bayyana mana falalar mutum ya ci daga hannun abin da ya aikata da hannunsa, wa ya ta'affafa an su'al, kuma ya kame daga tambaya, wa yaktasiba wa yatajir, mutum ya riƙa neman na kan shi, na iktisabi kenan, wa yatajir, ya riƙa kasuwanci, sai da sayarwa, ya riƙa tijarar shi maimakon ya je yana bara. Wa zakara qaulallahi ta'ala, Imamu Nawawi ya ambata mana faɗin Allah maɗaukaki, huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan. Wannan ina ga bai kawo ta a can ba ko? Shi Ibnu Usaymin ne ya ƙara ta. Huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha. Allah maɗaukaki ya ce ku tafi, shi Allah shi ya sanya maku ƙasa zalulan, ta zama horarriya. Horarriya ko? Yanzu ka dubi kadawa ɗin nan, irin mu dai da aka yi kadawa tun kila kafin abin na haife mu ko? A noma da rani, a noma da damina, a noma da kullum. Amma tuna na Allah ya hora ƙasa, kullum aka noma sai an samu. In ka ɗauki gonakin mahaifinka ko kakanninka tun aka suke, Allah ya horar da su ana ta nomawa. Huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan. Allah shine ya sanya ƙasa ta zama horarriya, ai ta nomawa, ai ta nomawa, ba ta gajiya. Sai dai a ce ta gaji tana so a sa mata taki, amma ba za ta ta waye ban an zo da magirbi ta tashi ta ce a ko tana yi. Allah ya hore ta malam. Haka Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan. Allah shine ya sanya muku ƙasa ta zama horarriya, famshu fi manakibiha. Bayan noman da kuke, ku shimfiɗa hanyoyi ku ta tafiya bayan ta, ku tafi zuwa sasanninta, ai fi anha'i hakinan. Daga nan yanzu sai ka taka ka tafi zuwa Lagos bakin ruwa, in kai nan ka tafi Nijar, ka tafi ina ne, duk da inda ka taka ka tafi, Allah ya hore ta, ba ta burmawa da kai. A shimfiɗa hanya ta jirgi na ƙasa, a shimfiɗa ta mota, ta waye, da ake bin burtali a tafi daga nan har duka Allah ya hore ta. Allah ce ka tafi sasannin ƙasa, ma'ana ka je ka nemi arziki kenan, ko ba haka ba ne?
Ba wai ka zauna ba kana jira a baka. Allah ya ce wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikinsa. Allah yake duk shine ya shimfiɗa arziki a ban ƙasa, wani na cikin ƙasar, wani na sama. Allah ya saukar da ruwa, ku shuka ku girbe. Maimakon ku yi tabara kuna mika hannu ana wulaƙanta ku, ba daidai ba ne hawa su riƙa cewa kuma barata ne ku waye waye, wanda kuma ba haka ba ne. Ai ibtagu rizqa min fadlillahi azza wajal. Abinda Allah ke nufi, ku nemi arziki daga falalar Allah. Kar ku je ku ce za ku neme shi daga wasu, su za su baku yau, in sun baku gobe sun baku jibi ƙaryanta su hana ku. Ba haka ba ne. Wa qala Allah ta'ala fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah ya ce idan an gama sallah ta juma'a to ku bazu ku tafi ban ƙasa ku nemi falalar Allah, sannan kada neman falalar Allah ya manta muku ambatan Allah. Sai Allah ya ce wazkurullaha kathiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihun, ko za ku sami babban rabo. Ashe kaga neman arziki ko bai hana a nemi a tuna Allah, a tsaya a yi sallah. Azahar ta yi a yanke. Yau da duk haka ake da ma'aikatunmu da kasuwanninmu, da sai Allah ya sanya albarka rayuwarmu. Da an kira sallah karab, in kai manaja ne sai ka ja ka rufe ofis. A kasuwa, a kamfani, in kai provost ne sai ka rufe a tafi masallaci. In kai ne abinin vice chancellor, kai ne waye, kai ne principal, kai ne kowa, a tafi a yi sallah. Sai ka ga yaran ɗaliban suna yi. Amma tsarin da aka yanzu kwata-kwata sallah ba abin da ya dami al'umma da sallah. A makarantun mu tertiary institute da universities, kawai nan ne secondary ne ake dan tsare yaran su ma wasu. To kaga yaushe ba za a shiga cikin bala'i ba. Allah ya halicce mu dan sallah, mun wulaƙanta sallah, mun tozartar da ita. Da za mu dawo mu riƙe sallah mu inganta ta, an kira sallah azhar a tsaya komai a yi, an gama sai ka sami mari ba aikin. In ka dawo kayo sallah kana ofis sai ka koma fresh daga hayaniyar fayil ne, daga hayaniyar jama'a da wacece. La'asar ta yi a yanki a je a yi sallah. Amma yanzu sai a je a yi ta mitin, a zauna a yi ta aiki, sallah lokacin ta wuce ba mai tunawa. Shi yasa sai a yi ta matsalolin su ƙi ruwa. Ya za su sororu kullum tunani, kullum fama, abin ya ƙi gyaruwa. Saboda Allah ya halicce mu dan ibada, mun jingina ibada. Kowa shikenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bala'i gashi nan iri iri muna fama da shi, saboda me? Nasullaha fa nasiyahum anfusahum. Yace walakin la yunsika ibtigha'uka min fadlillahi dhikru rabbika. Kada ka yadda neman falalar Ubangijinka ta mantar da kai ambaton Ubangijinka. Duk inda ka tafi, kasuwanci ne, aiki ne, menene, to kakka yadda ya mantar da kai ambaton Ubangijinka. Wali haza qala, shi yasa Allah madaukake ce wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ku fita ku nemi falalar Allah, amma ku tuma wato ku ambaci Allah, la'allakum tuflihun, tabbas za ku sami rabo babba. To sai ka ga an manta da ambatan Allah, an shantake kawai neman kuɗi ake ta yi, a haɗa sallar azahar da la'asar a buge. Wani ba zai yi su ba ma sai ce sai ya je gida. Ya za a yi a biya albarka? Duke he ka tara ta zo ta zama maka bala'i, baka jin daɗinta. In aikin ne a yi ta yi a gama a ƙare, kuma a dawo a zo da abu ya ƙi daɗi. Allah ya rufa mana asiri. Thumma zakara rahimahullah ma thabata fi sahih al-Bukhari. Daga nan kuma Imam an-Nawawi ya ambata mana wato abin da ya tabbata cikin sahih al-Bukhari, anna Dawud alaihi salam kana ya'kulu min kasabi yadihi. Annabi Dawud ya kasance yana ci daga gumin hannunsa, gambe da hannunsa ya tsororta. Wa kana Dawud yasna'u durun kama qala ta'ala. Shi annabi Dawud daga cikin sana'o'insa ya kasance yana sana'anta silke, silke na yaƙi irin na ƙarfe kenan ko? Eh, wa kamar da Allah ya ce wa allamnahu sana'ata labusin ko la'allakum ko wato wa allamnahu sana'ata labusin lakum litusinakum min ba'sikum fahal antum shakirun. A cikin suratul anbiya'i Allah ya kaito mana magana annabi Dawud cewa ga abin da Allah ya ce wa allamnahu sana'ata labusin lakum, mun sanar da shi wato sana'anta silke da saboda ku, silke wanda ake sawa a kare sara da suka Da harbi na kibiya, yaƙi irin na da. To mun koya masa shi Annabi Dawud ya iya irin wannan saboda me? Litusinakum min ba'sikum, dan ta kare ku daga yaƙi wanda kuke da maƙiyanku. Fa hal antum shakirun, shin ko za ku gode ma Allah akan wannan ni'ima da Allah yayi ma annabin da yake kera muku wannan ne ya zama kami da gare ku wanda zai tsare ku daga sharrin maƙiya? Fa kana haddadan, ya kasance shi wato maƙeri ne. Kaga maƙeri muka ji ko? Annabi Zakariya shi kuma aka ce menene shi? Shi kuma kafinta. Annabawa ne, sannan kuma ga abin da sana'a da suke. Amma Zakariya kana najjaran ya amalu wa ya akhudhu ujrata ala zalik, yana aiki har ma yana karɓar lada ya kera a biya shi daga kafintan shi in yayi ko. Wa hadha yadullu ala anna al-amala wal mihnata laysa naqasan. Wannan yana nuna mana ashe da aiki da sana'a da wani abu da za ka riƙe abincin neman abincinka laisan naqasan, ba tawaya ba ce. Wai ka riƙa jin yau kai in kana da sana'a shikenan kuma kamar kai yanzu wani wulaƙantaccen, a'a, mutunci ne, kare mutunci ne, kare kai ne. Domin ga annabawan Allah, ku dubi manzo kafin a aiko shi da manzanci, aikin da awaye masa yawa, ya yi kiyo, ya je ya yi kiyo an biya shi, ko ya tafi ya yi kasuwanci na matashi. Duk wannan ba yana nuna maka cewa abin da za mu koya ba ne? Amma yaushe mutum ya zauna shi jira yake a dai a bashi, me za a da bayarwa? Ai kamata ya ka zama cikin masu bayarwa. An fahimta da kyau. To saboda haka waɗannan duka annabawa ga sana'a su, shi yasa ya ce wani yana nuna cewa sana'a da neman na kai ba na ƙasu ba ne. Li'anna al-anbiya alaihi wassalatu wassalam kanu yumarisunaha, domin ga annabawa manzanni duka sun kasance suna yin waɗannan abubuwa. Wala shakka anna hadha khairun min su'alin nas, ba shakka tabbas wannan yafi alheri daga tambayan mutane ka je kana roƙonsu. Hatta annar rasula alaihi salatu wassalam kala, har ma annabi yana cewa lian ya'khudha ahadukum huzmatan min hadabin ala zahrihi fa yabi'uha, ɗayan ku ya je ya ɗauko damen ice da yayo a bayansa ya zo ya sayar, shi ya fi masa. Ya'ani wa ya akhuzu ma kasaba minha, ya je ya ɗauko abin da ya tsuruto da kanshi, khairun lahu, shi ya fi masa alheri min an yas'ala nasa a ɗauhu aw mana'uhu, da ya je ya roƙi mutane ko su bashi ko su hana shi. Wala shakka anna hadha huwa al-khuluqun nabil. Mala ya ce ba shakka wannan ita ce ɗabi'a mai kyau, khuluqun nabil, ɗabi'u kyawawa neman na kai, ba jira sai an baka ba. Wato shine Allah ya khada al-insanu li ahadin, kada mutum ya je ya rankwafa ma kowa, domin ba za ka je da za ka roƙa kana kanka sama ba, dole sai kana me, kana ƙasa da kai, kana ɗan murya, kana ɗan abin nan sansanɗewa, saboda me? Saboda wulaƙantuwa na bara, na rashin mutunci. To kada mutum ya yarda wannan ɗabi'a ta neman na kai ɗabi'a ce babba mai kyau. Kada mutum ya daina rankwafa ma kowa, wala yudhilla lahu, kada ya kaskantar da kanshi ga wani, bal ya akulu min kasabi yadihi, a mutum ya ƙoƙari ya riƙa ci daga gumin hannunsa, min tijaratihi, daga kasuwancinsa, saye da sayarwarsa, aw sana'atihi, ko daga sana'arsa, aw harsihi, ko nomansa. Qala ta'ala, Allah madaukake ya ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Da aka jero cewa ga wasu abin da suke, wasu tafi yaƙi, wasu kaza, wasu kaza, sai Allah ya ce wa akharuna, wasu kuma na daban, yadribuna fil ardi, suna tafiya ne ban ƙasa, yabtaguna min fadlillah, suna tafiya neman falalar Ubangiji. Fatauci kenan, daga nan su je nan, fatauci tun irin na da zamanin manzo, a saukanan a yi zango, a saukanan har a je inda za a je a sau kaya, sannan a dawo a sayar, a sake komawa. Haka Allah ya ce waɗannan su karan kansu an masa sauƙi, bayan da kai za ka zauna kai ta karatu kullum, su kuma an masa afuwa. Yadda za ka zauna ka riƙa cika sallah kullum huɗu huɗu, su an masa afuwa, tafiye tafiyen sallah biyu ta yi, salloli da masu raka huɗu kenan. To wannan duka za ku ga tsari na musulunci, ba mu gina akan zubar da mutunci ba. Masu zagin musu ce musulmi mabarata ne, ‘yan tumasanci ne, ‘yan maula ne, To wallahi ba ɗabi'a ce ta musulunci da musulmi ba. Wani abu ne da rana tsaka aka tsince shi. Ba shi zamanin manzo, ba shi zamanin su Abubakar, Uthman, Umar, Ali, ba shi zamanin tabi'ai, ba shi zamanin atibas Imamu Malik, duk ba a san shi ba. Rana tsaka kwatsam bara ta shigo ma al'ummar musulmi suke yin ta, har kuma suke ganin sana'a ce, wasu ke ɗaure mata gindi, suke ganin ma tana da alaƙa da malinta, tana da alaƙa da addinin. Ba su da alaƙa ko kaɗan, balle wani ya zage mu. Dan da alaƙa Imamu Nawawi ba zai babu nan ba, wajen kusan babi uku ne a jere. Wanda bayan ka samu ka zama kana da shi, babin gaba da zai kulla mana shi kuma babi ne da zai bayani akan karamci, can kana da shi kuma ka riƙa bayarwa. Imamu Nawawi Allah ya ji kansa ya saka masa da alheri, abin da yayi gashi nan, wanda rayuwarsu duk bata wuce shekara 40 ba, amma ya amfana da al'umma har yau har gobe. Duk mai so ya sami kyawun ɗabi'u ya riƙe Riyadu Salihina, ya ta nazarin shi, ba da za a same ka je kana wulaƙanta kanka in dai za ka karanta shi ka aiki da shi. Ba da za a zauna da kai a ce ba ka da haƙuri, dan yayi babin haƙuri. Ba da za ka tabuwa ka yi dan a ce ka, domin yayi babin ikhlasi. Haka haka duk wani abu da zai gyara ɗabi'u Imamu Nawawi ya faɗe cikin littafin nan. Abin da ake so mu karanta mu fahimta mai aiki da abin da muke karantawa. Allah ya mana jagora.